Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allah ka ƙara tsira ga annabi mai girma. To, bayan Allah masu sauraron mu a wannan tasha tamu, ko dai wannan makaranta ko jami'a dai, to duka ɗaya. So Allah ya saka muku da alkhairi. Inda mai aikata wasu kusa-kusai da Allah baya so, kafin lokacin mutuwarsa Allah ya sa ya tuba ya bari. To yan uwa, a har kullum dai muna muku jawabi dangane da abin da ya shafi fannin falaki da ramli da hisabi. Ilimi ne wanda yake da tarin tarihi da kuma muhimmanci, wanda duk kusan wasu abubuwa na rayuwa na ƙere-ƙere da wasu abubuwa na zamanannuka da hi Turawa suka yi mana nisa, wanda zamanin da mu kuma ba a buɗa mana basiranmu a kan shi ba, hasali ma wanda suka san shi, sai aka samu wasu cikin bayan Allah wanda Allah bai ba su fahimta abin ba, sai kuma suke aibanta abin, wanda kuma Allah ya hana haka. Saboda na farko dai a nan abin da za mu yi magana a kan shi, za mu yi magana ne akan Jauza'u. Za mu yi magana ne akan Jauza'u, wanda Turawa suka sa mata suna Gemini. To wannan Jauza'u mun fara muku bayananta akan abubuwa waɗanda suka gabata, waɗanda yana daga cikin shimfiɗa. Yau za mu fara abubuwa na karatu akan masu wannan burji. Wannan bai burji, idan Allah ya sa ka saurare mu da kyau ka fahimta, muna yin wannan abun ne don mu sama wa jama'a ƙarin sauƙi. Abokina, yayana, ɗan uwana, kakana, ƙanena, ƙanwata, ba shirka ba ne. Domin kuwa ina ƙara gaya muku, masu ce muku shirka ne, ni ina da hujjan da zan kare kaina akan wannan abu. Ba shirka ba ne, ilimi ne. Bayan ilimi ne kuma ina da kyakkyawar hujja a kansa. Yawwa, saboda haka muna magana akan Jauza'u. Ita wannan Jauza'u na farko ita ce tauraruwa ta uku cikin jeri 12 da muke baku. To mun gaya muku irin kaloli da sadaka da ya kamata mai wannan tauraruwa ya yi in ya ji tsanani. To kuma za mu fara gaya muku abubuwa irin na masu wannan. To su kuma waɗannan mutane, na farko mutane ne waɗanda idan har Allah ya taimaka suka samu fannin siyasa, to mutane ne wanda suna da fikira kuma sun iya gyara magana, sentence, abu ya zama ya yi yadda ake buƙatar shi. Kuma mutane ne waɗanda ba su da tsoro kuma ba sa shakka, kuma mutane ne masu jarumta, ko mutane ne waɗanda ba ko da wane lokaci suke jin barazana ba. Abin da zai raba ka da su ya zama kai mai gaskiya ne. To kuma in suka fuskanci cewa kai mai gaskiya ne, to kuma suna son mutum mai gaskiya. Duk mutumin da yake da wannan, ko da gurin shi zaka je ka yi bincike a kan shi kaga cewa yana da tauraruwar Jauza'u, to kar ka je ka mai ƙarya. Don duk abin da za ku shirya da mai wannan buriji, idan har ya gano cewa ƙarya kake masa, ba za ku taɓa daidaita ba, ko ba zai taɓa son ka ba. Saboda haka wannan al'amari ne wanda yake dole ne ya zama mun sanar da ku saboda samun sauƙi akan waɗannan al'amura da suke gudana kamar haka. Sannan kuma mutum ne shi mai basira ne, kuma yana son zama da mutum mai basira. Haka idan mace ce zai aura, kuma ita ma wannan macen ana so ta zama mace ce wacce take mai basira, mai kuma mutafannina, ma'ana mutafannina wacce za ta iya fahimtar mutum da ɗabi'u da yawa da yawa, wanda za ta dinga masa uzuri. Saboda kuma suna da yawan sakin aure. Wataƙila za ka ce wane ɗan iska ne, ko kuwa ne ba za ka yi masa kyakkyawan zato ba, sai ka aibanta ka ce yana da yawan sakin aure. Babu mamaki, kar ka yi mamaki, ƙila ko yana da irin wannan burjin ne. Ko kuma ka ce waccan ba ta zama a gidan aure. To shi komai yana da usulubi, yana da asali. Idan kana da wannan tauraruwan, na farko mai wannan tauraron ko mace ce bata cika aure da wuri ba. Ƙaranci ta aure da wuri ga irin shekara 28, sukan wuce 30 ma, kuma ba sa ɗaukan nonsense. Yanzu yanzu ɗan matsala kaɗan zai haɗa su da mace, za su sake ta. Haka kuma su ma matan ba sa tolerating. Yanzu yanzu kan ɗan abu kaɗan su ma za su rabu da mace, au za su rabu da namiji. To shi yasa komai shi Allah ya gina shi kan ilimi ne. Amma idan Allah ya sa ilimin ka bai kai ba, kar kai challenge akan masu wannan abu ka ce ƙarya ne, ko ka ce bokanci ne, ko ka ce tsafi ne. A'a, Dukkanin a wannan duniyar da ta gurɓace a yanzu, kowanne ilimi ka je ka iya zai amfane ka, zai amfane ki, kuma akwai ranar da kai kanka za ka ji daɗi na wannan ilimi wanda ka je ka koyo shi don kuwa ka taimaki mutane da shi. To saboda haka waɗannan abubuwa ga su nan, abin da yasa muke ɗan taƙaita abubuwan saboda akwai masu kawo ƙorafin muna cikawa. Ya kamata mu dinga tafiya a hankali tunda abu ne wanda ba yau za a yi ba, za a yi a ƙare ba. To saboda haka muna nan dai muna ta gaya muku, wanda dai ya san bai fahimci cewa ga inda burjin shi yake ba, ba sai ka kira mu ba. In akwai malamin da ka yarda da shi, ka je ya buga ma asalin burjin ka ya gaya ma, za ka taimaki rayuwarka. Saboda duk irin akwai mutane wanda kai wataƙila sana'an da ya kamata ka yi dillanci ne, ka je ka kama ɗinki. Wataƙila ya kamata ka zama kana yin kanikanci ne, ka je kana neman aikin leburanci. To saboda haka kaga ba za ku taɓa dacewa ba. Shi yasa mutane suke ta shan wahala a rayuwa. Turawa, ku lura da kyau, ba su kai mu irin wannan kwamacalar ba, sai da su suna tafiya akan wannan burjan. Ka je shine asalin date of birth. Kai ka je kana ta faman shirme, kana cewa wai bokanci ne. Ka tsaya za ka ga bokanci. Ka je Allah ya isaka muku da alkhairi. Haza wassalam, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu kuma karatu na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin waɗannan taurari na Jauza'u, ko wannan tauraruwa na Jauza'u, Gemini, wanda Turawa suka yi ƙoƙarin sa mata suna, insha Allah.
يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا.